Duk abin da kaga kana cewa ba zai yiwu ba, to baka danganta shi da Allah ba. Idan ka danganta shi da Allah, to ya ma yiwu, an gama, kuma sai wani abu. Kawai dai shine ana buƙatar in kana roƙon abu, ka roƙi abin da yake cikin irin halittar ɗan adam, yadda zai iya yiwa ɗan adam ya yi. Kamar yadda nake gaya mana yanzu nan wajen, sai es kuka ya zauna ya kama addu'a akan Allah ya naɗa shi sarkin Inyamurai, gashi a Katsina, ko ba Inyamuri ba shi. Kaga wannan Allah yana da ikon da zai iya yin haka, amma kaga bai cika yin irin wannan ba, bai cika yin irin wannan ba. Ko kuma kamar misali, kamar da ni da shi ne, yadda muke ba mu da tsayi, sai mu ce mu ta addu'a akan sai Allah ya yi mu dogaye, yadda kawai daga tsaye in mun mika hannu mu za mu kamo fankan nan. Kaga maimakon wannan addu'a da za mu yi, mu nemo duron mana mu hau mu taka, ba shi ne magana ta kare ba. Allah ya ba mu iko da za mu iya yin haka, amma ya ja ka sai ya yi tsayi da kai bayan ya yi ka gajere. So kaga wannan wani abu ne daban haka. To wannan duk yana nan. Ko kai ta cewa Allah ina roƙonka don girmanka da matsayinka da martabarka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗauka, kai ta wannan magiyar akan Allah ka maido shekaru na shekara 2 tak da haihuwa. Allah yana da iko da zai yi ko, amma ba zai yi ba, saboda baya daga cikin abin da yake yi. Kamar maganar da nake gaya mana cewa Allah yana da ikon ya aiko wani mutum mai daraja da girma da buwaya da ɗaukaka wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai yi ba, kuma bai yi ba, bai yi ba, kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kai ta addu'a ka ce sai Allah ya ba wahayi, ya rufe wahayi din, ya daina, ka huta, ba zai ƙara yin wahayi ba, shikenan magana ta ƙare. To wannan haka yake. Dan haka.